Masu sauraro, barkamu da warhaka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na Deutsche Welle. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka muku tanadi za ku ji cewa a yau ake fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas. Shin hakan ka iya sanya ɗan bana kawo ƙarshen yaƙin? A Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta soke lasisin makarantu masu zaman kansu a faɗin jihar.
Idan aka inganta makarantun gwamnati, za ka ga cewa ko da mutum ya buɗe private school din nashi, ba zai je ba, za ma a je a kai ba. Ilimi ba abin saidawa ba ne, saboda ana yin ilimi ne saboda ci gaban al'umma, ba don wai a riƙa neman kuɗi da shi ba. Wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka ya yi daidai.
Za a ji ƙarin bayani daga masana ilimi. Akwai madauke da sharhunan jaridan Jamus kan nahiyar Afirka, musamman batun yaukaka dangantaka tsakanin Jamus da Najeriya kan makamashin iskar gas. Amma kafin sannan, ga Abdulrahman Hassan ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
A yankin zirin Gaza a yau an waye gari babu karan harbe-harbe na iguwa da manyan bindigogi. Nan ba da jimawa ba ne za a fara allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a yankunan da ke da hatsarin gaske a nahiyar Afirka. A Afirka ta Kudu, kotu na duba yiwuwar sakin tsohon zakaran tseren nakasassun nan na Paralympics, Oscar Pistorius. A Gaza a yau an waye gari babu karan harbe-harbe na iguwa da manyan bindigogi, sakamakon yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta tsawon kwanaki 4 tsakanin Isra'ila da Hamas da aka cimma, wacce ta fara aiki a yau. Yanzu haka dubban jama'a na ta ficewa daga Gaza zuwa ƙauyukansu domin kaucewa faɗan. Ƙungiyar Hamas za ta sako 'yan Isra'ila guda 50 daga cikin 240 da ta yi garkuwa da su, yayin da ita kuma Isra'ila za ta sako fursunonin Falasɗinawa 150, kuma za a gudanar da musanyar a cikin tsawon kwanaki 4 na tsagaita wutar. Qatar ita ce ta shiga tsakani wajen cimma yarjejeniya bayan tattaunawa kai tsaye da Amurka da kuma Masar. Ana sa ran za a tsawaita yarjejeniyar zuwa kwanaki 10. Falasɗinawa sama da 13,000 ne da kuma 'yan Isra'ila 1,400 suka mutu tun bayan fara yaƙin a ranar 7 ga watan Oktobar da ya gabata. Wani harin wuƙa da ya yi sanadin jikata yara da dama a birnin Dublin, babban birnin ƙasar Ireland, ya haifar da mummunar zanga-zanga adawa da 'yan sanda. Masu zanga-zangar sun kai hari kan jami'an 'yan sanda tare da ƙona motoci da kwasar ganima a shaguna. Drew Harris shine kwamishinan 'yan sanda na birnin.
What we saw last night was an extraordinary outbreak of violence, and we have to then respond accordingly in terms of our
Ya ce abin da muka gani a daren jiya wani tashin hankali ne na ban mamaki, kuma dole ne mu mayar da martani. Mun daɗe rabonmu da ganin irin wannan zanga-zanga. A shafukan sada zumunta an riƙa baza jita-jitar cewa wani ɗan ƙasar waje ne ya kai harin wukar a gaban wata makarantar firamare. Rundunar 'yan sanda ta Dublin ta ce ta kama wanda ake zargi, sannan ta ce harin baya da alaƙa da na ta'addanci. Nan ba da jimawa ba ne za a fara allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a yankunan da ke da hatsarin gaske a nahiyar Afirka. Hukumar da ke kula da aiwatar da rigakafin Gavi ta ce yanzu haka dubban ɗaruruwan alluran rigakafi na RTSS sun isa a ƙasar Kamaru. Alluran rigakafin na RTSS na zazzaɓin cizon sauro, wanda Hukumar Lafiya ta Duniya OMS ta tabbatar da ingancinsu. Wannan shine karo na farko da za a fara yin amfani da su. Hukumar rigakafin ta Gavi ta ce ƙasashen Burkina Faso da Liberia da Nijar da Saliyo ana sa ran za su samu allurai miliyan 1.700 na rigakafin na RTSS a cikin makonni masu zuwa, yayin da wasu sauran ƙasashen Afirka za su samu a cikin watanni masu zuwa. A shekara ta 2021 mutane miliyan 247 suka kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya, Yayin da sama da 600,000 suka mutu da cutar, yawanci a ƙasashen kudu da hamada. Da labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Tsohon zakaran tseren nakasassu na Paralympics na Afirka ta Kudu, Oscar Pistorius, zai iya samun saki daga kurkuku a yau, amma fa bisa sharaɗi. Shekaru 10 bayan kisan budurwarsa, koda kuwa mahaifiyar wadda aka kashen ta yi imanin cewar har yanzu bai gyara halinsa ba duk da cewar yana tsare. Kwamitin wucin gadi da ya kumshi ma'aikatan gidan yari da kuma fararen hula ya fara taro tun da sanyin safiyar yau a gidan yarin da ke kusa da Pretoria, inda Pistorius mai shekaru 37 yake tsare. Bayan nazarin shari'ar da kuma musamman halayensa a tsare, wannan hukuma ba ta tantance ko mutumin da aka samu da laifin kisan kai ya dace ko bai dace da zamantakewar al'umma ba domin sakinsa. Ministan muhalli na Brazil ya ce shugaba Lula zai ba da shawarar samar da wani asusu don adana dazuka a yankuna masu zafi a wasu ƙasashe guda 80. A taron sauyin yanayi na COP 28 da za a yi a Dubai a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a mako mai zuwa 30 ga wannan wata. Wannan yunkuri ya ƙunshi hanyar biyan kuɗi a kowane dajin don taimakawa wajen kare gandun dazuka na ƙasashe guda 80 na yankunan masu zafi. Yanzu haka dai masu rajin kare haƙƙin bil'adama na cikin fargaba a zanga-zangar da suke shirin yi gabanin taron. A ƙasar da bata cika ba da izinin yin gangami ba, ko da yake a wannan jiban ta ce ta baiwa 'yan fafutukar izini na yin zanga-zangar, sai dai sun ce ba su da tabbaci. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdulrahman Hassan ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin mu na yau za ku ji cewa an gudanar da babban taro kan makomar ilimi a birnin Tilaberi da ke jamhuriyar Nijar domin lalubo bakin zaren halin da ilimi ke ciki a ƙasar. Akwai madauke da shirin dandalin matasa har ma da wasiƙun ku masu sauraro da kuma shirin kunaji ka ƙaru. Amma kafin sannan bar mu fara daga yankin Gabas ta Tsakiya. A yau ne ake fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas, da hakan ka iya sanya ɗan ba wajen kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ɓangarorin biyu. Hakan ya biyo bayan kiraye-kirayen tsagaita buɗe wuta daga ƙasashen duniya irin su Qatar da makamantansu. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare na bibiyar yadda ake cimma yarjejeniyar daga birnin Alkahira.
A karan farko tun bayan kwanaki 49, mazauna zirin Gazan Falasɗinawa sun wayi gari ba tare da jin rugugin fashe-fashen bama-bamai ba ko ganin shawagin jiragen Isra'ila a sararin samaniyar su. Tun bayan da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 4 ta fara aiki da misalin ƙarfe 7 agogon yankin na Gaza. Lamarin da ya ba mutane damar komawa gidajensu da suka tsere a cikinsu, musamman ma arewacin zirin na Gaza, wanda Isra'ila ta ayyana shi a matsayin filin daga da sansanin yaƙi. Kamar yadda ɗan jaridan nan na Aljazira da shi ma aka kashe mar matarsa da 'ya'yansa biyu.
بشكل عام هناك حالة ارتياح من المواطنين.
Ya ce baki ɗaya a ko'ina mutane sun samu sun ɗan sarara, an fito daga mafaka ana ganawa da juna, kowa na ƙoƙarin sanin abin da ya wakana bayan ɓarkewar yaƙi. Ana kuma ƙoƙarin sanin halin da gidajen da aka tsere aka basu ke ciki.
في محاولة لاكتشاف ما جرى.
Tuni dai kakakin sojin Isra'ila da ke magana da Larabci Avichay Adraee ya gargaɗi mazauna zirin na Gaza da su guji komawa arewacin zirin da Isra'ila ta ayyana shi a matsayin filin daga.
إلى سكان قطاع غزة، الحرب لم تنتهي.
Ya ce ya ku mazauna Gaza, ku sani fa yaƙi har yanzu bai ƙare ba. Arewacin Gaza kuma filin daga ne da za mu ci gaba da yaƙi a cikinta. Ku ci gaba da zama a inda kuke, kuma ku fice ku bar zirin baki ɗaya. Duk wanda ya koma arewacin Gaza, duk abin da ya same shi shi da iyalansa shi ya jawo wa kansa. Ni dai aiki na iyakaci isar da saƙo ne.
وقد أعذر من أنذر.
Tuni dai mazauna zirin na Gaza suka yi fatali da wannan gargaɗin na Isra'ila.
47 يوم واحنا طالعين من بيوتنا، بيوتنا اتدمرت.
Ya ce kwanaki 47 kenan muka bar gidajenmu, a yau kuma mun samu mun zo mun same su an yi raga-raga da su.
Ni na taki sa'a ma da ba a ritsa da ni ko iyalaina ba, don haka zan ci gaba da zama cikin waɗannan baraguzan ba tare da lissafin abin da zai kai ya komo ba. Ina roƙon Allah ya bani tsawon rai da zan samu in sake gina shi.
ونعمر مرة ثانية.
Wannan tsagaita buɗe wutar da ya ba wa motocin dakon man fetur da danginsa a karan farko tun bayan ɓarkewar yaƙin damar shiga zirin na Gaza. Kuma tuni magunguna suka fara isa asibitocin da Isra'ila ke ci gaba da mamaye su a zirin na Gaza. A can ma birnin Tel Aviv na Isra'ila, dubban mutane ne, ciki har da dangin waɗanda ƙungiyar Hamas ke garkuwa da 'yan uwansu, suka yi cikar kwari a ofishin hukumar agaji ta Red Cross don tarbar rukunin farko na waɗanda za a sako da aka tsara sako su da ƙarfe 3 na agogon yankin. To sai dai a hannu guda wasu 'yan Isra'ila na ɗaukar wannan tsage ta buɗe wutar a matsayin ƙasƙanci ga Isra'ila. Bayan hare-haren ta'addancin da suka kawo mana ranar 7 ga watan Oktoba, babu wata sakayyar da za mu musu fiye da share zirin Gaza daga doron ƙasa. Wannan tsage ta buɗe wutar da sako Falasɗinawa 'yan ta'adda da ke kurkukun Isra'ila har 150 ƙasƙanci ne ga Isra'ila kuma gagarumin nasara ce ga ƙungiyar 'yan ta'adda ta Hamas.
ושל החמאס.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla, daga yankin Gabas ta Tsakiya sai tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara ta soke lasisin makarantu masu zaman kansu a faɗin jihar sakamakon zargin su da haifar da tasgaro wajen bunƙasa harkar ilimi a jihar ta hanyar kafa makarantu marasa inganci. Gwamnatin ta ce makarantun suna wuce gona da iri, a don haka ne ta ɗauki matakin dakatar da su, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton Yusuf Ibrahim Jargaba.
Jihar Zamfara dai na fama da matsalar tsaro wanda ya gurgunta harkar ilimi tsawon shekaru. Yanzu haka akwai makarantun gwamnati da dama da suka kwashe shekaru a rufe, abin da ya sa gwamnatin jihar ta ce makarantun masu zaman kansu na amfani da wannan dama suna cin karensu babu babbaka, kamar yadda kakakin gwamnan jihar Mustapha Jafaru Kaura ma DW ƙarin bayani.
Makarantun kuɗaɗe ɗinnan na masu zaman kansu sun zo sun mamaye jihar Zamfara, kuma za ka isko wani wuri ɗan sto ne ma aka keɓe wai makarantar kuɗi ce, wani wuri garejin mota makarantar kuɗi ce. To domin a ceto sha'anin ilimin da taɓarɓarewar da ya yi, ya sa gwamnan ya ba da umarnin soke duk lasins ɗin wata makaranta mai zaman kanta.
Gwamnatin ta ce saboda inganta ɓangaren ilimin ya sa a baya-bayan nan ta sanya dokar ta ɓaci kan harkar ilimin, kuma ta umarci dukkanin makarantun masu zaman kansu da su garzaya ma'aikatar ilimin jihar don tantance su kuma a sake yi musu rijista. Duk kuma wadda ba ta yi haka ba, to ko shakka babu za ta zama tarihi. Ga kuma ƙarin bayani daga kakakin gwamnan jihar.
An ce masu su je su sabunta lasinsins ɗinsu, kuma an ba su lokaci, kuma sun kai dukkanin abin da ya kamata su gabatar ga ma'aikatar ilimin jihar Zamfara domin a gano sahihanci da inganci na cewa waɗannan makarantu nasu lalle makarantu ne da za su samar da ilimi irin wanda ake buƙata a jihar Zamfara ƙarƙashin gwamnatin Dr. Dauda Lawal.
Masana harkokin ilimi irin su Dr. Kabir Umar Musa na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina na cewar wannan matsalar ya kamata ta nusar da gwamnatoci su yi abin da ya kamata ga makarantun al'umma.
Izina ce ga gwamnati ta ƙara zage damtse, ba ma ta gwamnatin jihar Zamfara ba kawai, da sauran gwamnatocin jihohi da na tarayya gaba ɗaya. Ya kamata su ƙara zage damtse su inganta ilimin nan. Idan aka inganta makarantun gwamnati, za ka ga cewa ko da mutum ya buɗe private school ɗin nashi, ba zai je ba za ma a je a kai ba. Ilimi ba abin saidawa ba ne, saboda ana yin ilimi ne saboda ci gaban al'umma, ba don wai a riƙa neman kuɗi da shi ba. Wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka ya yi daidai.
Su ma iyaye na ganin dama sakakin mahukunta ne ya sa makarantun masu zaman kansu ke bunƙasa, saboda dama aniyar su shine neman kuɗi. Hajiya Alwati Bature Abdullahi na daga cikin masu wannan hangen.
Dama mafi yawa 'ya'yan manya ake makaranta. To wa'annan dama ai manya aka taɓa. To shi gwamnan ma ai ya jajirci, ya yi ta maza. Tunda kaga sauran gwamnatocin arewa ko yajin aiki aka te, sai ka iske makarantun 'ya'yan mu talaka an kulle, amma private suna cin suna harkokinsu. To kaga wannan ai an shiga tara, in dai har Ko famsa ko wani darakta ko wani SS abin nan SA zai zo ya iske 'ya'yan shi sun taimaka makaranta, ai bai tuna ma yaran sun ba su makaranta, bai tunawa. Amma da zai zo ya iske duk 'ya'yan shi zaune cikin gida, a ce laya aje ce ai ka san wannan yajin aikin da ake, su ma private sun kulle, wala zai za a je a zauna a san abin da ya kamata a yi ma malamai.
Masana harkokin ilimin dai na cewar kaso 99 cikin 100 na ɗaliban da ke zuwa makarantun gwamnati 'ya'yan talakawa ne, shi yasa ba a cika mai da hankali wajen inganta makarantun ba, abin da yasa kullum talakawa ke ƙasa, mai mulki ya mulke su, sannan kuma ɗansa ma ya zo ya mulke su, dan shi ya samu ingantaccen ilimi, su ko 'ya'yansu ba su da wannan damar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To madalla, daga batun ilimi a Najeriya sai wato makomar ilimi a Nijar, inda an gudanar da taro wato na tsawon yini guda a birnin Tillaberi da ke yammacin jamhuriyar Nijar domin farfado da harkokin ilimi sakamakon yadda lamarin na karatun boko ya taɓarɓare a yankuna da dama na Nijar sakamakon ayyukan 'yan ta'adda. Sai dai wannan babban zaman taro ya ba da dama na tattaunawa tsakanin masu kula da harkokin karatun boko da kuma masana harkokin tsaro a wani mataki na samun mafita. Wakilin na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Burin dai shine na ganin an samar da matakai da za su ba da damar mayar da yaran da suka bar makarantunsu ta sabili da matsalar tsaro su samu komawa domin ci gaba da karatunsu a inda ake iya mayar da su, sannan waɗanda ba za a iya mayar da su ba a ɗauki matakai na gaggawa don ganin sun samu ilimi kamar sauran 'yan uwansu 'yan makaranta. Sai dai da take magana jim kaɗan bayan da ta jagoranci buɗe taron, ministar kula da harkokin ilimi ta ƙasar ta Nijar, Dr. Elizabeth Sherif, ta ce idan ana so a ciwo kan wannan matsala, to kar a ɓoye komai daga cikin hanyoyin ɗaukan matakai kan wannan tattaunawa.
Ka a yi ƙari, ka a yi ragi, a diba gaskiya lamari yadda yake. Cikin wannan dibe-dibe da za a yi, sai mu ga ina ne muke da ƙarfi, ina ne kuma ake da ƴar kasawa da ya kamata a ƙarfafa tahiya da kula da makarantar yara. Shine dai gurinmu gaba ɗaya, kamar da hannu guda mu tashi mu gyara abubuwan da za su sa yaranmu su koma makaranta.
An dai samu halartar babban kwamandan jandarmomi na ƙasa da ke wakiltar hukumar mulkin soja ta ƙasa ta CNSP da kuma gwamnan jihar Tilaberi Laftanan Kanal Mena Bukar da sauran shugabannin gundumomi daban-daban na jihar ta Tilaberi da akasarinsu manyan sojoji ne, inda ake ganin mai yiwuwa wannan haɗuwa ta ba da damar samun mafita. Aliyu Samna na daga cikin shugabannin ƙungiyoyin malaman makarantu da ke halartar wannan babban zaman taro.
Matsaloli wanda muke tare da shi tun mulki waɗanda suka wuce, mun yi taro da yawa, amma har yanzu matsala yana nan. Amma muna fata wanga tahiya zai zama kama darasi. Tanda muke kuma shine adiba matsaloli wanda mushanni lakwal suna tare da shi. Kowa ya san da su kaɗai ne waɗanda ba a kara ma biya don zaman nasu cikin wurare masu wuya zama.
Sai dai daga nata ɓangare Madar Rabia Jibbo Magaji ta ƙungiyar farar hula mai kula da halin da 'yan makarantar da suka bar garuruwan suke ciki ta ce lokaci fa yayi da sojojin da ke mulki za su ɗauki kwararan matakai kan wannan batu.
Kenan muna tamanin ke sojin yanzu sun katin da dama ai sun san matsalar da ke da kwai. Tunda a da ba su da ƙarfin da za su yi ne kan da ya kamata, kuma yanzu tunda su ne suke da iko, kenan sun ga suna iya, saboda yara da aka rihe makaranta suka shigo cikin gari kuma sun ba inda za su yi.
Daga ranar 31 ga watan Oktoba dai na wannan shekara ta 2023 an kiyasta makarantu 966 a faɗin ƙasar ta Nijar da ke rufe, wanda hakan ya sanya yara 80,798 ba su zuwa makarantu, cikinsu 'yan mata 40,750. Kuma jihar Tillaberi kaɗai na da makarantu 908 da suke rufe, hakan ya janyo yara 67,252 ba su zuwa makarantu. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Tilaberi a jamhuriyar Nijar.
To madalla, yanzu kuma sai sharhunan jaridan Jamus kan nahiyar Afirka, inda ƙasashen Jamus da Najeriya suka ci yarjejeniya ta fahimtar juna na samar da kashi 2% na iskar gas da ƙasar ta Jamus ke buƙata a nan gaba. Kasashen sun cimma hakan ne a birnin Berlin a wani ɓangaren taron haɗin gwiwa tsakanin Jamus da wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Zainab Muhammad Abubakar na ɗauke da ci gaban sharhunan jaridan Jamus kan Afirka.
Kamar yadda aka saba, jaridun na Jamus sun yi nazarin muhimman batutuwa da suka danganci Afirka a wannan mako mai karewa. Amma bari mu fara da labarin da jaridar Der Tagesspiegel ta wallafa, mai taken Jamus da Najeriya sun amince kan samar da iskar gas. Jamus za ta dogara da Najeriya don samar da kaso 2 daga cikin 100 na iskar gas da ƙasar ke buƙata nan gaba. A ɗaya hannun kuma Jamus ta amince da zuba jarin dala miliyan 500 a Najeriya akan ayyukan samar da makamashi da ake sabuntawa, a cewar jaridar. Ƙasashen biyu sun cimma wannan yarjejeniya ta fahimtar juna ne A birnin Berlin a farkon wannan makon, a ɓangaren taron haɗin gwiwa tsakanin Jamus da wasu ƙasashen Afirka da ƙungiyar ƙasashe masu ci gaban masana'antu ta G20 mai suna Compact with Africa a Turanci. Tuni dai aka rattaba hannu tsakanin kamfanin Najeriya na Riverside LNG da ke yankin Niger Delta da kuma takwaransa na Jamus mai suna Johannes Schutze Energy Import. A ƙarƙashin shirin wanda ake son fara shi a shekarar 2026, Najeriya za ta baiwa Jamus ton 850,000 na makamashi a kowace shekara. Kana daga bisani za a faɗaɗa shi zuwa ton miliyan 1.200,000, in ji shugaban kamfanin Gas Invest David Ige, kuma ɗaya daga cikin masu rattaba hannu a yarjejeniyar fahimtar junar ƙasashen biyu. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya haddasa barna mai tsanani a ƙasashen Somalia da Habasha da kuma Kenya. Wannan shine taken labarin da jaridar The ta wallafa kan halin da waɗannan ƙasashe ke ciki a halin yanzu. A cewar jaridar, mutane kimanin 124 ne suka rasa rayukansu a yankin kusurwar ta Afirka ya zuwa yanzu, daura da dubban gine-gine da suka salwanta sakamakon mamakon ruwa da suke fuskanta, kamar yadda kalkalman Majalisar Ɗinkin Duniya suka nunar. Rahotanni sun ce an gano gawarwakin mutane 50 a Kenya, 41 a Somalia, kana 33 a Habasha. Mamakon ruwan sama wanda aka alakanta da sauyin yanayi da duniya ke fuskanta da kuma ruwan da ke kwararowa daga tsaunukan Habasha zuwa kogin Somalia da ke haɗewa da tekun India su ne suka haddasa wannan ambaliya da wannan yanki ke fuskanta. Miliyoyin mutane ne dai ya zuwa yanzu suka rasa matsugunansu a waɗannan ƙasashe uku. To daga batun ambaliyar ruwa a kusurwar Afirka sai kuma cutar kwalara da ta ɓarke a Zimbabwe da ke yankin kudancin Afirka. Jaridar The Target Saturn ta ce annobar da ta fi kamari cikin shekaru kusan 15 tuni ta yi ajalin ɗaruruwan rayuka. Adadin waɗanda suka rasu daga cutar kwalara ya kai 209. Jaridar ta ruwaito hukumomi na cewa akwai mutane 8,239 da ake zargi sun kamu da cutar. Daga adadin an tabbatar da cutar a jikin mutane 1,301 bayan gwaje-gwaje da aka yi musu. Yanayin dai ya haifar da tsoro a zukatan al'umma da hukumomi. Cutar da ake ganin za ta iya yaɗuwa zuwa ƙasashe da ke maƙwabtaka. Samun ruwa mai tsafta na ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata cikin gaggawa, in ji John Roche, shugaban ƙungiyar agajin ƙasa da ƙasa ta Red Cross na Malawi da Zambia da Zimbabwe, yana mai neman taimakon gaggawa na dalar Amurka miliyan 3.400 don tallafawa ƙungiyar agajin ta Red Cross ta Zimbabwe.
To madalla, gaida Zainaba Muhammad Abubakar. Kazalika ƙarshen rahotannin namu na yau kenan. Nan gaba kaɗan za a ji mu da shirin Jika Ƙaru, amma kafin sannan a saurari wannan albishir.
Makiyaya ku da manoma zan nuna.
Kai, wannan duniya tamu, a dafa wannan gonar da muke ciki, muna samun dami 400 zuwa 500. Amma yanzu wai dami 50 sai gonar wane da wane, shi ma wani lokaci shanu su wawu sharabinsa?
Malam Mato, daɗi ya maka yawa. Yo mu a da garken shanu akwai saniya sama da 1000 da muke mashekari a nan. Yanzu mai saniya 20 ba ta inda zai wuce, burtali duk an nome.
To, wai ko shi ne nake jin wani shirin DW Academy na Jamus yana faɗakarwa kan matsalolin sauyin yanayi ga dukkaninmu.
Lallai kuwa, jiya yaro na ya dawo daga makaranta yana min zancen wannan faɗakarwa ta DW Academy, inda aka fahimtar da su matsalar ta sauyin yanayi.
Wato faɗakar da yara a makarantu har ya sa sun gane abin da mu manya ba mu gane ba? Lallai gaskiya manoma da makiyaya duk illar sauyin yanayi yana shafar rayuwarmu. Dole mu bar faɗa da juna, mu dukufa mu kare muhallinmu.
Zaman kulmi lau lafiya juna.
To madalla, yanzu kuma sai jerin shirye-shiryen da muka tanada muku. Ga matasa akwai rayuwa bayan mutuwa, shin ya kuke son
Masu sauraro, barkamu da warhaka.
Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na Deutsche Welle. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka muku tanadi za ku ji cewa a yau ake fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas. Shin hakan ka iya sanya ɗan bana kawo ƙarshen yaƙin? A Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta soke lasisin makarantu masu zaman kansu a faɗin jihar.
Idan aka inganta makarantun gwamnati, za ka ga cewa ko da mutum ya buɗe private school ɗin nashi, ba zai je ba, za ma a je a kai ba. Ilimi ba abin saidawa ba ne, saboda ana yin ilimi ne saboda ci gaban al'umma, ba don wai a riƙa neman kuɗi da shi ba. Wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka ya yi daidai.
Za a ji ƙarin bayani daga masana ilimi. Akwai madauke da sharhunan jaridan Jamus kan nahiyar Afirka, musamman batun yaukaka dangantaka tsakanin Jamus da Najeriya kan makamashin iskar gas. Amma kafin sannan ga Abdulrahman Hassan ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
A yankin zirin Gaza a yau an waye gari babu karan harbe-harbe na iguwa da manyan bindigogi. Nan ba da jimawa ba ne za a fara allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a yankunan da ke da hatsarin gaske a nahiyar Afirka. A Afirka ta Kudu, kotu na duba yiwuwar sakin tsohon zakaran tseren nakasassun nan na Paralympics Oscar Pistorius. A Gaza a yau an waye gari babu karan harbe-harbe na iguwa da manyan bindigogi, sakamakon yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta tsawon kwanaki 4 tsakanin Isra'ila da Hamas da aka cimma, wacce ta fara aiki a yau. Yanzu haka dubban jama'a na ta ficewa daga Gaza zuwa ƙauyukansu domin kaucewa faɗan. Ƙungiyar Hamas za ta sako 'yan Isra'ila guda 50 daga cikin 240 da ta yi garkuwa da su, yayin da ita kuma Isra'ila za ta sako fursunonin Falasɗinawa 150. Kuma za a gudanar da musanyar a cikin tsawon kwanaki 4 na tsagaita wutar. Qatar ita ce ta shiga tsakani wajen cimma yarjejeniya bayan tattaunawa kai tsaye da Amurka da kuma Masar. Ana sa ran za a tsawaita yarjejeniyar zuwa kwanaki 10. Falasɗinawa sama da 13,000 ne da kuma 'yan Isra'ila 1,400 suka mutu tun bayan fara yaƙin a ranar 7 ga watan Oktobar da ya gabata. Wani harin wuƙa da ya yi sanadin jikata yara da dama a birnin Dublin, babban birnin ƙasar Ireland, ya haifar da mummunar zanga-zanga adawa da 'yan sanda. Masu zanga-zangar sun kai hari kan jami'an 'yan sanda tare da ƙona motoci da kwasar ganima a shaguna. Drew Harris shine kwamishinan 'yan sanda na birnin.
What we saw last night was an extraordinary outbreak of violence, and we have to then respond accordingly in terms of our
Ya ce abin da muka gani a daren jiya wani tashin hankali ne na ban mamaki, kuma dole ne mu mayar da martani. Mun daɗe rabonmu da ganin irin wannan zanga-zanga. A shafukan sada zumunta an riƙa baza jita-jitar cewa wani ɗan ƙasar waje ne ya kai harin wukar a gaban wata makarantar firamare. Rundunar 'yan sanda ta Dublin ta ce ta kama wanda ake zargi, sannan ta ce harin baya da alaƙa da na ta'addanci. Nan ba da jimawa ba ne za a fara allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a yankunan da ke da hatsarin gaske a nahiyar Afirka. Hukumar da ke kula da aiwatar da rigakafin Gavi ta ce yanzu haka dubban ɗaruruwan alluran rigakafi na RTSS sun isa a ƙasar Kamaru. Alluran rigakafin na RTSS na zazzaɓin cizon sauro, wanda Hukumar Lafiya ta Duniya OMS ta tabbatar da ingancinsu. Wannan shine karo na farko da za a fara yin amfani da su. Hukumar rigakafin ta Gavi ta ce ƙasashen Burkina Faso da Liberia da Nijar da Saliyo ana sa ran za su samu allurai miliyan 1.700 na rigakafin na RTSS a cikin makonni masu zuwa, yayin da wasu sauran ƙasashen Afirka za su samu a cikin watanni masu zuwa. A shekara ta 2021 mutane miliyan 247 suka kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya, yayin da sama da 600,000 suka mutu da cutar, yawanci a ƙasashen kudu da hamada. Da labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Tsohon zakaran tseren nakasassu na Paralympics na Afirka ta Kudu Oscar Pistorius zai iya samun saki daga kurkuku a yau, amma fa bisa sharaɗi. Shekaru 10 bayan kisan budurwarsa.
Ko da kuwa mahaifiyar wadda aka kashen ta yi imanin cewar har yanzu bai gyara halinsa ba duk da cewar yana tsare. Kwamitin wucin gadi da ya kumshi ma'aikatan gidan yari da kuma fararen hula ya fara taro tun da sanyin safiyar yau a gidan yarin da ke kusa da Pretoria, inda Pistorius mai shekaru 37 yake tsare. Bayan nazarin shari'ar da kuma musamman halayensa a tsare, wannan hukuma ba ta tantance ko mutumin da aka samu da laifin kisan kai ya dace ko bai dace da zamantakewar al'umma ba domin sakinsa. Ministan muhalli na Brazil ya ce shugaba Lula zai ba da shawarar samar da wani asusu don adana dazuka a yankuna masu zafi a wasu ƙasashe guda 80. A taron sauyin yanayi na COP 28 da za a yi a Dubai a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a mako mai zuwa 30 ga wannan wata. Wannan yunkuri ya ƙunshi hanyar biyan kuɗi a kowane dajin don taimakawa wajen kare gandun dazuka na ƙasashe guda 80 na yankunan masu zafi. Yanzu haka dai masu rajin kare hakkin bil'adama na cikin fargaba a zanga-zangar da suke shirin yi gabanin taron. A ƙasar da bata cika ba da izinin yin gangami ba, ko da yake a wannan jiban ta ce ta baiwa 'yan fafutukar izini na yin zanga-zangar, sai dai sun ce ba su da tabbaci. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdulrahman Hassan ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa an gudanar da babban taro kan makomar ilimi a birnin Tillaberi da ke jamhuriyar Nijar domin lalubo bakin zaren halin da ilimi ke ciki a ƙasar. Akwai madauke da shirin dandalin matasa har ma da wasiƙun ku masu sauraro da kuma shirin kuna ji ka ƙaru. Amma kafin sannan bar mu fara daga yankin Gabas ta Tsakiya. A yau ne ake fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas, da hakan ka iya sanya ɗan ba wajen kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ɓangarorin biyu. Hakan ya biyo bayan kiraye-kirayen tsagaita buɗe wuta daga ƙasashen duniya irin su Qatar da makamantansu. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare na bibiyar yadda ake cimma yarjejeniyar daga birnin Alkahira.
A karan farko tun bayan kwanaki 49, mazauna zirin Gazan Falasɗinawa sun wayi gari ba tare da jin rugugin fashe-fashen bama-bamai ba ko ganin shawagin jiragen Isra'ila a sararin samaniyar su. Tun bayan da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 4 ta fara aiki da misalin ƙarfe 7 agogon yankin na Gaza. Lamarin da ya ba mutane damar komawa gidajensu da suka tsere a cikinsu, musamman ma arewacin zirin na Gaza, wanda Isra'ila ta ayyana shi a matsayin filin daga da sansanin yaƙi. Kamar yadda ɗan jaridan nan na Aljazira da shi ma aka kashe mar matarsa da 'ya'yansa biyu.
بشكل عام هناك حالة ارتياح من المواطنين.
Ya ce baki ɗaya a ko'ina mutane sun samu sun ɗan sarara, an fito daga mafaka ana ganawa da juna, kowa na ƙoƙarin sanin abin da ya wakana bayan ɓarkewar yaƙi. Ana kuma ƙoƙarin sanin halin da gidajen da aka tsere aka basu ke ciki.
في محاولة لاكتشاف ما جرى.
Tuni dai kakakin sojin Isra'ila da ke magana da Larabci Avichay Adraee ya gargaɗi mazauna zirin na Gaza da su guji komawa arewacin zirin da Isra'ila ta ayyana shi a matsayin filin daga.
إلى سكان قطاع غزة، الحرب لم تنتهي.
Ya ce ya ku mazauna Gaza, ku sani fa yaƙi har yanzu bai ƙare ba. Arewacin Gaza kuma filin daga ne da za mu ci gaba da yaƙi a cikinta. Ku ci gaba da zama a inda kuke, ko ma ku fice ku bar zirin baki ɗaya. Duk wanda ya koma arewacin Gaza, duk abin da ya same shi shi da iyalansa shi ya jawo wa kansa. Ni dai aiki na iyakaci isar da saƙo ne.
وقد أعذر من أنذر.
Tuni dai mazauna zirin na Gaza suka yi fatali da wannan gargaɗin na Isra'ila.
47 يوم واحنا طالعين من بيوتنا، بيوتنا اتدمرت.
Ya ce kwanaki 47 kenan muka bar gidajenmu, a yau kuma mun samu mun zo mun same su an yi raga-raga da su. Ni na taki sa'a ma da ba a ritsa da ni ko iyalaina ba. Don haka zan ci gaba da zama cikin waɗannan baraguzan ba tare da lissafin abin da zai kai ya komo ba. Ina roƙon Allah ya bani tsawon rai da zan samu in sake gina shi.
ونعمر مرة ثانية.
Wannan tsagaita buɗe wutar da ya ba wa motocin dakon man fetur da danginsa a karan farko tun bayan ɓarkewar yaƙin damar shiga zirin na Gaza.
Kuma tuni magunguna suka fara isa asibitocin da Isra'ila ke ci gaba da mamaye su a zirin na Gaza. A can ma birnin Tel Aviv na Isra'ila, dubban mutane ne, ciki har da dangin waɗanda ƙungiyar Hamas ke garkuwa da 'yan uwansu, suka yi cikar kwari a ofishin hukumar agaji ta Red Cross don tarbar rukunin farko na waɗanda za a sako da aka tsara sako su da ƙarfe 3 na agogon yankin. To sai dai a hannu guda wasu 'yan Isra'ila na ɗaukar wannan tsage ta buɗe wutar a matsayin ƙasƙanci ga Isra'ila. Bayan hare-haren ta'addancin da suka kawo mana ranar 7 ga watan Oktoba, babu wata sakayyar da za mu yi musu fiye da share zirin Gaza daga doron ƙasa. Wannan tsage ta buɗe wutar da sako Falasɗinawa 'yan ta'adda da ke kurkukun Isra'ila har 150 ƙasƙanci ne ga Isra'ila kuma gagarumin nasara ce ga ƙungiyar 'yan ta'adda ta Hamas. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla, daga yankin Gabas ta Tsakiya sai tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara ta soke lasisin makarantu masu zaman kansu a faɗin jihar, sakamakon zarginsu da haifar da tasgaro wajen bunƙasa harkar ilimi a jihar ta hanyar kafa makarantu marasa inganci. Gwamnatin ta ce makarantun suna wuce gona da iri, a don haka ne ta ɗauki matakin dakatar da su, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton Yusuf Ibrahim Jargaba.
Jihar Zamfara dai na fama da matsalar tsaro wanda ya gurgunta harkar ilimi tsawon shekaru. Yanzu haka akwai makarantun gwamnati da dama da suka kwashe shekaru a rufe, abin da ya sa gwamnatin jihar ta ce makarantun masu zaman kansu na amfani da wannan dama suna cin karensu babu babbaka, kamar yadda kakakin gwamnan jihar Mustapha Jafaru Kaura ya ma DW ƙarin bayani.
Makarantun kuɗaɗe ɗinnan na masu zaman kansu sun zo sun mamaye jihar Zamfara, kuma za ka isko wani wuri ɗan sto ne ma aka keɓe wai makarantar kuɗi ce, wani wuri garejin mota makarantar kuɗi ce. To domin a ceto sha'anin ilimin da taɓarɓarewar da ya yi, ya sa gwamnan ya ba da umarnin soke duk lasins ɗin wata makaranta mai zaman kanta.
Gwamnatin ta ce saboda inganta ɓangaren ilimin ya sa a baya-bayan nan ta sanya dokar ta ɓaci kan harkar ilimin, kuma ta umarci dukkanin makarantun masu zaman kansu da su garzaya ma'aikatar ilimin jihar don tantance su kuma a sake yi musu rijista. Duk kuma wadda ba ta yi haka ba, to ko shakka babu za ta zama tarihi. Ga kuma ƙarin bayani daga kakakin gwamnan jihar.
An ce masu su je su sabunta licenses ɗinsu, kuma an ba su lokaci, kuma sun kai dukkanin abin da ya kamata su gabatar ga ma'aikatar ilimin jihar Zamfara domin a gano sahihanci da inganci na cewa waɗannan makarantu nasu lalle makarantu ne da za su samar da ilimi irin wanda ake buƙata a jihar Zamfara ƙarƙashin gwamnatin Dr. Dauda Lawal.
Masana harkokin ilimi irin su Dr. Kabir Umar Musa na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina na cewar wannan matsalar ya kamata ta nusar da gwamnatoci su yi abin da ya kamata ga makarantun al'umma.
Izina ce ga gwamnati ta ƙara zage damtse, ba ma ta gwamnatin jihar Zamfara ba kawai, da sauran gwamnatocin jihohi da na tarayya gaba ɗaya. Ya kamata su ƙara zage damtse su inganta ilimin nan. Idan aka inganta makarantun gwamnati, za ka ga cewa ko da mutum ya buɗe private school ɗin nashi, ba zai je ba za ma a je a kai ba. Ilimi ba abin saidawa ba ne, saboda ana yin ilimi ne saboda ci gaban al'umma, ba don wai a riƙa neman kuɗi da shi ba. Wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka ya yi daidai.
Su ma iyaye na ganin dama sakakin mahukunta ne ya sa makarantun masu zaman kansu ke bunƙasa, saboda dama aniyar su shine neman kuɗi. Hajiya Alwati Bature Abdullahi na daga cikin masu wannan hangen.
Dama mafi yawa 'ya'yan manya ake makarantun. To wa'annan dama ai manya aka taɓa. To shi gwamnan ma ai ya jajirce ya yi ta maza. Tunda kaga sauran gwamnatocin arewa ko yajin aiki aka tai sai ka iske makarantun 'ya'yan mu talaka an kulle, amma private suna cin suna harkokinsu. To kaga wannan ai an shiga tara in dai har kwamishina ko famsec ko wani director ko wani SS abin nan SA zai zo ya iske 'ya'yan shi sun taimaka makaranta, ai bai tuna ma yaran sun ba su makaranta, bai tunawa. Amma da zai zo ya iske duk 'ya'yan shi zaune cikin gida, a ce laya aje ce ai ka san wannan yajin aikin da ake, su ma private sun kulle, wala zai za a je a zauna a san abin da ya kamata a yi ma malamai.
Masana harkokin ilimin dai na cewar kaso 99 cikin 100 na ɗaliban da ke zuwa makarantun gwamnati 'ya'yan talakawa ne, shi yasa ba a cika mai da hankali wajen inganta makarantun ba, abin da yasa kullum talakawa ke ƙasa, mai mulki ya mulke su, sannan kuma ɗansa ma ya zo ya mulke su, dan shi ya samu ingantaccen ilimi, su ko 'ya'yansu ba su da wannan damar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To madalla, daga batun ilimi a Najeriya sai wato makomar ilimi a Nijar.
Inda an gudanar da taro wato na tsawon yini guda a birnin Tillaberi da ke yammacin jamhuriyar Nijar domin farfado da harkokin ilimi sakamakon yadda lamarin na karatun boko ya taɓarɓare a yankuna da dama na Nijar sakamakon ayyukan 'yan ta'adda. Sai dai wannan babban zaman taro ya ba da dama na tattaunawa tsakanin masu kula da harkokin karatun boko da kuma masana harkokin tsaro a wani mataki na samun mafita. Wakilin na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Burin dai shine na ganin an samar da matakai da za su ba da damar mayar da yaran da suka bar makarantunsu ta sabili da matsalar tsaro su samu komawa domin ci gaba da karatunsu a inda ake iya mayar da su, sannan waɗanda ba za a iya mayar da su ba a ɗauki matakai na gaggawa don ganin sun samu ilimi kamar sauran 'yan uwansu 'yan makaranta. Sai dai da take magana jim kaɗan bayan da ta jagoranci buɗe taron, ministar kula da harkokin ilimi ta ƙasar ta Nijar, Dr. Elizabeth Sherif, ta ce idan ana so a ciwo kan wannan matsala, to kar a ɓoye komai daga cikin hanyoyin ɗaukan matakai kan wannan tattaunawa.
Ka a yi ƙari, ka a yi ragi, a diba gaskiya lamari yadda yake. Cikin wannan dibe-dibe da za a yi, sai mu ga ina ne muke da ƙarfi, ina ne kuma ake da ƴar kasawa da ya kamata a ƙarfafa tahiya da kula da makarantar yara. Shine dai gurinmu gaba ɗaya, kamar da hannu guda mu tashi mu gyara abubuwan da za su sa yaranmu su koma makaranta.
An dai samu halartar babban kwamandan jandarmomi na ƙasa da ke wakiltar hukumar mulkin soja ta ƙasa ta CNSP da kuma gwamnan jihar Tilaberi Laftanan Kanal Mena Bukar da sauran shugabannin gundumomi daban-daban na jihar ta Tilaberi da akasarinsu manyan sojoji ne, inda ake ganin mai yiwuwa wannan haɗuwa ta ba da damar samun mafita. Aliyu Samna na daga cikin shugabannin ƙungiyoyin malaman makarantu da ke halartar wannan babban zaman taro.
Matsaloli wanda muke tare da shi tun mulki waɗanda suka wuce, mun yi taro da yawa, amma har yanzu matsala yana nan. Amma muna fata wanga tahiya zai zama kama darasi. Tanda muke kuma shine a diba matsaloli wanda mushanni lakwal suna tare da shi. Kowa ya san da su kaɗai ne waɗanda ba a kara ma biya don zaman nasu cikin wurare masu wuya zama.
Sai dai daga nata ɓangare Madar Rabia Jibbo Magaji ta ƙungiyar farar hula mai kula da halin da 'yan makarantar da suka bar garuruwan suke ciki ta ce lokaci fa yayi da sojojin da ke mulki za su ɗauki kwararan matakai kan wannan batu.
Kenan muna tsammanin ke sojin yanzu sun katin da dama ai sun san matsalar da ke da kwai. Tana a da ba su da ƙarfin da za su yi ne kan da ya kamata, kuma yanzu tunda su ne suke da iko kenan sun ga suna iya, saboda yara da aka rihe makaranta suka shigo cikin gari kuma sun ba inda za su yi.
Daga ranar 31 ga watan Oktoba dai na wannan shekara ta 2023 an kiyasta makarantu 966 a faɗin ƙasar ta Nijar da ke rufe, wanda hakan ya sanya yara 80,798 ba su zuwa makarantu, cikinsu 'yan mata 40,750. Kuma jihar Tillaberi kaɗai na da makarantu 908 da suke rufe, hakan ya janyo yara 67,252 ba su zuwa makarantu. Salisu Bukari, DW Hausa daga Tilaberi a jamhuriyar Nijar.
To madalla, yanzu kuma sai sharhunan jaridan Jamus kan nahiyar Afirka, inda ƙasashen Jamus da Najeriya suka ci yarjejeniya ta fahimtar juna na samar da kashi 2% na iskar gas da ƙasar ta Jamus ke buƙata a nan gaba. Ƙasashen sun cimma hakan ne a birnin Berlin a wani ɓangaren taron haɗin gwiwa tsakanin Jamus da wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Zainab Muhammad Abubakar na ɗauke da ci gaban sharhunan jaridan Jamus kan Afirka.
Kamar yadda aka saba, jaridun na Jamus sun yi nazarin muhimman batutuwa da suka danganci Afirka a wannan mako mai karewa. Amma bari mu fara da labarin da jaridar da Tagesspiegel ta wallafa, mai taken Jamus da Najeriya sun amince kan samar da iskar gas. Jamus za ta dogara da Najeriya don samar da kaso 2% na iskar gas da ƙasar ke buƙata nan gaba. A ɗaya hannun kuma Jamus ta amince da zuba jarin dala miliyan 500 a Najeriya akan ayyukan samar da makamashi da ake sabuntawa, a cewar jaridar. Ƙasashen biyu sun cimma wannan yarjejeniya ta fahimtar juna ne a birnin Berlin a farkon wannan makon, a ɓangaren taron haɗin gwiwa tsakanin Jamus da wasu ƙasashen Afirka da ƙungiyar ƙasashe masu ci gaban masana'antu ta G20 mai suna Compact with Africa a Turanci. Tuni dai aka rattaba hannu tsakanin kamfanin Najeriya na Riverside LNG da ke yankin Niger Delta da kuma takwaransa na Jamus mai suna Johannes Schutze Energy Import. A ƙarƙashin shirin wanda ake son fara shi a shekarar 2026, Najeriya za ta baiwa Jamus ton 850,000 na makamashi a kowace shekara. Kana daga bisani za a faɗaɗa shi zuwa ton miliyan 1.200, in ji shugaban kamfanin Gas Invest David Ige, kuma ɗaya daga cikin masu rattaba hannu a yarjejeniyar fahimtar junar ƙasashen biyu.
Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya haddasa barna mai tsanani a ƙasashen Somalia da Habasha da kuma Kenya. Wannan shine taken labarin da jaridar The ta wallafa kan halin da waɗannan ƙasashe ke ciki a halin yanzu. A cewar jaridar, mutane kimanin 124 ne suka rasa rayukansu a yankin kusurwar ta Afirka ya zuwa yanzu, daura da dubban gine-gine da suka salwanta sakamakon mamakon ruwa da suke fuskanta, kamar yadda kalkalman Majalisar Ɗinkin Duniya suka nunar. Rahotanni sun ce an gano gawarwakin mutane 50 a Kenya, 41 a Somalia, kana 33 a Habasha. Mamakon ruwan sama wanda aka alakanta da sauyin yanayi da duniya ke fuskanta da kuma ruwan da ke kwararowa daga tsaunukan Habasha zuwa kogin Somalia da ke haɗewa da tekun India su ne suka haddasa wannan ambaliya da wannan yanki ke fuskanta. Miliyoyin mutane ne dai ya zuwa yanzu suka rasa matsugunansu a waɗannan ƙasashe uku. To daga batun ambaliyar ruwa kusurwar Afirka sai kuma cutar kwalara da ta ɓarke a Zimbabwe da ke yankin kudancin Afirkar. Jaridar The Target Saitun ta ce annobar da ta fi kamari cikin shekaru kusan 15 tuni ta yi ajalin ɗaruruwan rayuka. Adadin waɗanda suka rasu daga cutar kwalara ya kai 209. Jaridar ta ruwaito hukumomi na cewa akwai mutane 8,239 da ake zargi sun kamu da cutar. Daga adadin an tabbatar da cutar a jikin mutane 1,301 bayan gwaje-gwaje da aka yi musu. Yanayin dai ya haifar da tsoro a zukatan al'umma da hukumomi. Cutar da ake ganin za ta iya yaɗuwa zuwa ƙasashe da ke maƙwabtaka. Samun ruwa mai tsafta na ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata cikin gaggawa, in ji John Roach, shugaban ƙungiyar agajin ƙasa da ƙasa ta Red Cross na Malawi da Zambia da Zimbabwe, yana mai neman taimakon gaggawa na dalar Amurka miliyan 3.400 don tallafawa ƙungiyar agajin ta Red Cross ta Zimbabwe.
To madalla, gaida Zainaba Muhammad Abubakar. Kazalika ƙarshen rahotannin namu na yau kenan. Nan gaba kaɗan za a ji mu da shirin Jika Ƙaru, amma kafin sannan a saurari wannan albishir.
Makiyaya ku da manoma zan nuna.
Kai, wannan duniya tamu, a dafa wannan gonar da muke ciki, muna samun dami 400 zuwa 500. Amma yanzu wai dami 50 sai gonar wane da wane, shi ma wani lokaci shanu su wawushe rabinsa?
Malam Mato, daɗi ya maka yawa. Yo mu a da garken shanu akwai saniya sama da 1000 da muke mashekari a nan. Yanzu mai saniya 20 ba ta inda zai wuce, burtali duk an nome.
To, wai ko shi ne nake jin wani shirin DW Academy na Jamus yana faɗakarwa kan matsalolin sauyin yanayi ga dukkaninmu.
Lallai kuwa, jiya yaro na ya dawo daga makaranta yana min zancen wannan faɗakarwa ta DW Academy, inda aka fahimtar da su matsalar ta sauyin yanayi.
Wato faɗakar da yara a makarantu har ya sa sun gane abin da mu manya ba mu gane ba? Lallai gaskiya manoma da makiyaya duk illar sauyin yanayi yana shafar rayuwarmu. Dole mu bar faɗa da juna, mu dukufa mu kare muhallinmu.
Zaman kulmi lau lafiya juna.
To madalla, yanzu kuma sai jerin shirye-shiryen da muka tanada muku. Ga matasa akwai rayuwa bayan mutuwa, shin ya kuke son a tana da ku bayan kun kwanta dama? Talakari da yadda kuke amfani da shafukan sada zumunta, to bar mu sada ku kai tsaye ga Muhammad Tijani Hassan.